Ta salafiya, da'awar mu a sarari take, ba mu da wata ajanda koyayya wadda ba ma juye ta a wuraren karatuttukan mu, duniya na ji, kasusuwa na ɗauka. Abin da ka ji iyakacin shi kenan, ba daɗi ba ragi, ba mu da wata ajanda. To amma sai muka samu mutane da yawa waɗanda su suke ganin haɗari ne a ce waɗannan sun zo suna da'awa, su dai ba ƙarƙashin wata gwamnati suke ba, ba ƙarƙashin wata ƙungiya ta cikin gida Najeriya ko ƙasar waje ba, ba ƙarƙashin wata ɗariƙa ba, ba ƙarƙashin wasu mutane waɗanda za su sarrafa su ba. Don haka sai ake ganin waɗannan dole ne a ɗauki mataki a kansu. Don haka a daidai lokacin da hukumomi suke ƙoƙarin yi mana makirci, a daidai irin wannan lokaci haka mutanen ɗariƙu, haka mutanen ƙungiyoyi, hatta waɗanda suke cewa kansu Ahlus sunna ko kuma ɗan izala, musamman a nan yankin Zaria da kewaye. Haka muka wuto waɗannan shekaru yau ɗaya na bin ɗaya, shekaru 34 yau. Tsarki da ɗaukaka sun tabbata ga Allah. Duk waɗannan makirce-makirce tsawon shekaru ba su yi mana komi ba, sai dai ƙara ɗaukaka da kuma ƙarin kariya da muka rinka samu daga Allah Maɗaukakin Sarki. Kuma a wannan tsawon shekaru shi yasa muka gane su wane ne maƙiyanmu daga kuma su wane ne masoyanmu, su wane ne suke tare da mu tsakaninsu da Allah, su wane ne kuma ba tare suke da mu ba tsakani da Allah. Daga cikin su wane ne masu raunin imani, su wane ne masu shakka a cikin wannan tafiya, har Allah Maɗaukakin Sarki ya ainihin kawo mu inda muke a yanzu da kuma halin da muka samu kanmu, wanda muke godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, alhamdulillah. Sara da sassaƙa baya hana gamji toho, haka Bahaushe ce. Gwamnati ta yi nata, jami'an tsaro sun yi nasu, 'yan ɗariƙun Tijjaniya sun yi nasu, mutanen da suke cikin ƙungiyar Izala musamman ɓangaren Zaria da Sabon Gari sun yi nasu, mutanen da ke cikin ƙungiyoyin Izala na wasu ɓangarori na ƙasar nan sun yi nasu. Ƙiyayya da gaba za ta bayyana lokacin da muka dira wani gari za mu yi wa'azi, ko kuma lokacin da aka gayyace mu wani masallaci mu sanya karatu. A Yola, jihar Adamawa, jama'a, littafin Arba'una Hadith, samari suka gayyace ni cewa don Allah in zo in karantar da su. Aka zo aka sanya karatu, sai Allah ya tofa wa abu albarka. Na zo na sanya karatun littafin Arba'una Hadith, kasusuwan suna nan a makarantar nan kusan guda 20 da wani abu ne, talhisin sharhin al-Imamu Ibn Rajab. Karatu ne albarka a masallacin Ambasada a cikin garin Yola. Wannan masallaci, kamar yadda ka ji, wani tsohon ambasada ne ya gina shi, sai dai ya danka shi ga hannun ƙungiyar Izala. Ni kuma ba ɗan Yola ba ne, ni ba ɗan Adamawa ba ne. Na je karatu ne, matasa so gayyace ni, na ce musu su samo masallaci don ni ba garinmu ba ne. Suka samo masallaci, kuma sai da na ce musu masallacin da ba shi da wata matsala, kuma duk waɗanda za ku nemi masallaci a wurinsu ku gaya musu cewa Albani ne zai yi karatu, kuma ga irin yadda da'awar Albani take. Shi dai ba ɗan ɗariƙa ba ne, shi ba ɗan Shi'a ba ne, shi kuma ba ɗan ƙungiyar Izala ba ne. Da'awa yake Ƙur'ani da sunna a bisa fahimtar salaf. In sun amince ku zo a yi karatu, in ba su amince ba ku samu wani wuri. In ba haka ba, Allah ya azurta ni na kama tangame man gida wanda yake akalla mutum 200 za su iya taruwa a farfajiyar tsakar gidan, sai ku zo ku rinka taruwa, sai muku karatu, ba ku da matsala ko kaɗan. Suka je ainihin suka samo masallaci, aka zo aka fara karatu. Limamin masallacin mai suna Malam Muhtar, ɗaya daga cikin malaman ƙungiyar Izala. Shi.
Shi abin da ya dame shi, ya za a zo ana ta karatu ba a ana faɗin ƙungiyar Izala. Shi kawai matsalar shi kenan, karatu ya yi karatu, amma ya za a zo ana ta karatu kawai ba a ana cewa ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Sai na ce a gaskiyar lamari shine saboda ba ɗanta bane ke karatu. Iyakacin gaskiya kenan. Idan ɗanta ke yin karatu, zai rinka yana faɗi, zai rinka yana mata salati, yana mata kirari. Amma a cikin karatun kullum zaka ji an ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, saboda mabiyin shi ne kuma ne mishi salati. Kullum zaka ji an ce Allah subhanahu wa ta'ala, saboda mai bautar shi ne kuma yana tsarkake shi. Amma ƙungiyar Izala ba za a faɗe ta ba in dai wannan shine laifin. Shikenan, suka shiga suka fita, sai a bar wannan karatu. Su kuma mutanen Yola ba su san wata gaba da ɗariƙa, ba su san magana wata Izala. Abin da suka sani dai, ka zo da musulunci, zaka karantar da sunna. Don haka manyan su jama'a suna taruwa. To asali shine na gaya wa matasan, na ce abin da yake damun su kenan, domin su mutanen ƙungiyar Izala yasa ga manya kwamishinoni, daraktoci, har da alƙalai, kai har da classmate na Malam Abubakar Gumi suna zuwa wurin karatu. Wani dattijo, Allah ya ɗauki ran shi kamar shekara 5, mai suna Alƙali Babbo, har gida na yasa aka kawo shi a mota. Na shigo muka gaisa, ya ce ya zo ya gaishe ni ne kuma ya mini godiya, na zo ina karantar da mutanen shi sunna. Na ce, ala gafata malam, a ina? Ya ce wannan karatu da kake mana na tafsirin hadisai, ya ce ba mu taɓa samu ba. Ya ce ka ganni nan, aji na ɗaya da Abubakar Gumi a Sudan. Ya ce duk mun san wannan karatu, amma da muka zo muka yi ta aikin gwamnati, muka samu kuɗi, muka yi shiru. To na zo in maka godiya ne, Allah ya saka maka da alheri. Na ce to na gode, Allah gafata malam. To ire-iren waɗannan mutane na zuwa, a ga minista, a ga darakta, a ga permanent secretary, a ga wane daga NTA, wane daga kaza, wane daga kaza. To su a tsarin Izala da ɗariƙa, in su ne, to za su mai da waɗannan mutane tumatir da tattasai da magi, suna markaɗewa suna sha. To sai suka ga wannan ya zo ya karatu kawai, sai ja motar shi ya tafiye shi. To a su ne ana faɗin ƙungiya, za su rinƙa suna kamo waɗannan, ana ɗan ɗiban wasu abubuwa daga gare su. Mu kuma muka gaba mu da buƙatar wannan. Iya abin da ake buƙata, janareta ne. Yaran nan suka ce ba su da shi, na kawo sabon janareta na ba su. Nace su kuma su yi ƙoƙari su rinka siyan mai. To me ba mu buƙata mu tattaro kan wasu mutane ana tatuka su? Domin za a yi tafsiri wata shekara, naga ana ta rubuta takarda, manyan gari suna ta kawo taimako, wannan na ba da miliyan 1, wannan na ba da 500,000, wannan na kaza. To sai suka ga to wannan karatun ba ane da sunan ƙungiyar su bane, wannan mutumin shi kaɗai yake ci. Sai na fito ƙarar na gaya musu, na ce musu, look, idan abin da yake damun ku kenan, ba wai masu zuwa karatun nan ba, duk ƙasar Adamawa, idan akwai wanda yake kawo mana sadakan ₦1, to don girman Allah ya fito ya faɗi. Mu a cikin da'awar mu ne nake kashewa da'awa kuɗi ne mata hidima. Ba muna kafa da'awa bane ta zama mana famfo da ainihin samuwar tatsa da za mu rinka tatsan mutane. In wannan ne yake damun ku, idan kuma ba a yi amfani da sunan ƙungiyar ku bane don a matsu waɗannan mutane, to ba za a yi ba. Abin da muka ce za mu yi shine karatun hadisi, kuma an tara mutane ana karatun hadisi, shikenan. Za su kunno fitina, sai muka ce a'a, mu dama ba fitina ta kawo mu ba, karantar da mutane ne. Nace ku sake nemo wani masallacin. Aka je aka samu masallaci, masallacin Alhaji Halilu a can ainihin ƙarshen gari wajen Abti American University. Muka je muka mai da karatu nan, karatu sai ya fi da cika. Na ƙara musu da kwana 2, na sanya tafsirin Alƙur'ani, duk kasusuwan suna nan. Alhaji Halilun nan ya ɗauki nauyin karatu, ana sawa a gidan rediyo, sai kuma hankalinsu yana tashi. Masallaci ne ɗan ƙarami, bai wuce duka duka ya ci mutum 30 ba. Sai suka ji labarin ga masallaci, a ce daga masallacin Alhaji Halilu, ko kuma sai suka dawo, sai suka haɗo kwamiti. Su fa ba koran mu suka yi ba. Na ce a'a, kar ku mai da mu yara mana. To kun ga irin wannan, waɗannan matsatsaku ne daga cikin gida. Haka aka gayyace mu wa'azi Mina, gayyatar mu aka yi wa'azi, muka je wa'azi. Mu in ka gayyace mu wa'azi, ɗan Izala ne kai za mu je, ɗan ɗariƙa ne kai za mu je, ɗan Shi'a ne kai za mu je, Kirista ne kai za mu je, Kowane iri ne za mu je, amma abin da muke so ka sani, mu dai ka ji irin da'awar mu, kuma ganin ido baya hana mu ci kai. Duk wanda ya gayyace mu za mu je, kuma ba za mu canza salon wa'azin mu ba saboda shi yana bin ɗariƙa ya gayyace mu, ko yana bin izala, ko yana bin shi. A'a, irin wa'azin da muka ga ya dace a wurin shi za mu. Shi yasa ba za ka ba mu topic ba, ba za ka ce kana so a yi maka wa'azi akan ka ba. Ba ka taɓa mana garin, mu muna da hanyoyin da za mu binciki me ya dace a yi wa mutanen garin wa'azi, kuma za mu zo mu yi wa'azin da zai dace insha Allah. A ƙarƙashin wannan, ana zuwa za a yi wa'azi, sai suka yi ta makirci, wai har sai da suka bugawa Malam Sa'idu Alhassan na Jos, wai ga Albani zai zo yi wa'azi, yaya? Sai shi Malam Sa'idu yake ce musu, wancan da ya zauna kujera Abubakar Gumi, sai yake ce musu, da ba ne da Albani ke da'awar salafiya, to da sai ku hana shi, amma yanzu tun da yana yin kitabu wa sunna, to ku bar shi. Nace ka ji sokanci, wai da ne Albani yake da'awar salafiya, to da yana da'awar salafiya, to da sai ku hana shi, amma yanzu kitabu wa sunna yake yi. Sai ni na ce in ya tabbata, domin ita wannan magana sokanci ne, bai kamata ta fito daga bakin malami ba, in ya tabbata ya faɗi wannan magana, to lallai ya yi sokanci. Idan kuma ba shi ya faɗi ba, wani ya ƙirƙira ya faɗi, to ko ma dai daga bakin wa magana take, to magana sokanci ce. Haka waɗannan makirce-makircen aka yi ta mana su jama'a. ‘Yan dariƙa suna nasu, ‘yan shi'a suna nasu, ‘yan ƙungiyar izala suna tasu. Aka taho gwamnati ta ma sai ta shiga. Wannan shine tarihin da'awar jama'a. A nan Tudun Wada, matasa ne 'yan Tudun Wada, ba 'yan iska ba ne, mahaddata Alƙur'ani ne, samari ne shiryayyu da shiryar Allah da shiryar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Suka zo suna sallah, suna karatu a masallaci. Ƙungiyar izala a ƙarƙashin shugabancin Malam Sani Yakubu da 'yan ɗariƙa da 'yan shi'a da masarautar Sarkin Zazzau dagatai da hakimai na yankin Tudun Wada suka haɗu, suka yi kutu-kutu, suka sa aka rufe musu masallaci, da nufin matasan nan tun da an fassara 'yan iska ne za su yi ƙayar baya, sai a turo 'yan sanda sai zo sai su harbe su. Alhaji Suleiman, area commander na 'yan sanda na Zaria, shi ya faɗa min wannan maganar baki da baki a lokacin da yaran nan suka zo magana. Na ce ni ba ɗan Tudun Wada ba ne, kun gayyato ni ne in zo in muku karatu. Rikici ne ku da mutanen anguwarku, mutanen anguwarku sun yi muku makirci, an rufe muku masallaci. Suka ce a su suna so za a je wurin 'yan sanda a zauna, in je in wakilce su. Na ce idan zan je in wakilce ku, zan je in wakilce ku da sharaɗi ɗaya: ni ba a rikici da ni akan masallaci ko makaranta, don ba a taɓa yi ba. In kun yarda da fatawata, idan na je zan yi muku wakilci cewa ba kwa son wannan masallaci, ba kwa ƙaunar shi har abada, kun bari a buɗe masallacin, a ba 'yan ɗariƙa in an so, a ba 'yan izala in an so, a ba 'yan shi'a in an so, masarautar Zazzau ta zo ta kafa wa dagaci fada a wurin, ko kuma kamar yadda dukkanin su hudun suka yi shawara su buɗe kemis, amma dai ku ba kwa son masallaci. Suka ce sun yarda da wannan shawara. Na ce madalla. Ƙarfe 2 na dare na bugawa Alhaji Muhammadu Sahabi, ɗaya daga cikin dattawan, na ce ya bani cikakken tarihin masallacin. Ya bani cikakken tarihin masallacin. Muka je muka zauna da area commander. Kalmar farko da Alhaji Suleiman yayi shine ya zama kwamishinan 'yan sanda na ƙarshe da aka cire a jihar Yobe bara ɗin nan, ko kuma cikin farko-farkon shekarar nan. Kalmar farko sai ce duk garin nan da kuma duk yankin nan na yankin Zaria da ke ƙarƙashin shi, babu mutanen da suke ba su ba shi wahala irin mu. Ya ce saboda haka mutanen nan sun shirya muku makirci, ga abin da suka shirya muku: a sa a rufe masallaci don ku yi ƙayar bayan mu mu zo mu harbe ku. Amma Tun da Allah ya sa kai ne malamin su kuma ka zo da natsuwa da hankali, menene ya zo da kai? Na ce a mu dan an aika ne an ce a zo, amma mu ba mu da buƙatar zuwa. Ya ce me yasa? Na ce ba akan masallaci ake magana ba? Ya ce akan masallaci ne. Na ce to ba ma so, kuma mun haƙura. Ya ce to ya za ku yi? Na ce dawa muke yi kafin a samu masallacin. Na ce kar ku taɓa tunanin wai mun ce ba mu san masallaci za mu je mu muku makirci ne. Mu ba mu da lokacin makirci, amma muna da lokacin da za mu tsara da'awar mu, za mu je mu tsara wa kanmu ina za mu samu ne masallaci namu na kanmu. Iyakacin ta kenan, don wannan dama ba namu ba ne, mun samu wasu sun gina ne, Allah ya danka shi a hannunmu. Tun da yake ku yanzu kun yi amfani da ƙarfin hukuma ko kulle, to za mu je mu gina namu. Kuma muka je muka gina namu a lokacin nan ba wani wanda yake da alfarma a kan shi duk Zaria, tun daga ku 'yan sanda har Sarkin Zazzau har kowa. Kuma za mu iya yin duk abin da muka so, za mu iya mai da shi masallacin Juma'a don mu ba ƙarƙashin Sarkin Zazzau muke ba. Za mu iya mai da shi makaranta don ba ƙarƙashin hukumar ku ta 'yan sanda muke ba. Ba za mu nemi izinin ku ba, ba za mu yi shawara da ku ba, ba ruwan ku da mu. Sai shugaba Audi, shugaban Izala na Tudun Wada, ya ce dan me malam zai ce ba mu san masallaci? Sai na dube shi nace ɗakin uwata ne za ka ga mun magana? Nace kai shiru, ba ni da magana da kai. Wannan abin da ya faru kenan. Aka yi sai ja baki na na shiru, nace that is where we stand, mu matsayin mu kenan. To shi kenan sai kowa ya jungun jungun. To yanzu algafata malam, ba za ku huce ku karɓi masallaci ba? Na ce ai mun gama yanke shawara ne, ba na so, ba na buƙata. Sai na ce mishi, with due respect, is the meeting over? I could remember da Turanci ne magana. Na ce mishi da dukkan girmama, ran kai daɗe, an gama wannan taron? Na ce iyakarta kenan. Na ce shi kenan. Sai na tashi na ɗauki mota ta ne tafiya ta. Iyakacin ta kenan. Sun rufe masallaci. Alhamdulillah, aka samu wannan dattijuwa da take da gida jikin masallaci ta ɗauki wuri ta bamu, aka mayar masallaci, aka mayar aji, aka ci gaba da karatu. Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mata, Allah ya ji kanta, Allah ya ɗaukaka darajojinta fil illiyin, Allah ya mata ginin gida babba a cikin aljanna Firdaus. Allahu akbar. Wanda ta rasu, ni ina daga cikin waɗanda muka ɗauke ta muka saka ta a kabari. Allah ya fi mata. Haka Alhaji Muhammadu Sahabi shi ma ya ɗauki fili a ƙofar gidan shi yanka ya bayo ya ce gashi. Me yasa? Tun da dai an tsogale ku da faɗa, kun nuna ku ba yan tashi hankali ba mu, to gashi. Ana nan tafiya ta tafiya, sai ga mata Alhaji Haruna Danja, Allah ya saka mata da alheri kuma Allah ya ji kan mai gidanta. Ta ɗauki tangamemen fili gashi nan a layin Alƙali ko kuma layin Siliki, layin da ake cewa kan layin Baba Ahmad wanda ya crossing da layin Maje. Ta ɗauka ta ainihin bamu wannan fili, ta ce gashi nan a gina makaranta. Aka zo za a gina makaranta, su mutanen nan na ƙungiyar Izala suka sake lallaɓawa, suka ce mata masallaci mutanen nan za su yi, in suka yi masallaci za su haɗa ki da 'yan uwan mijinki, domin za su buɗe masallacin Juma'a ne, za su raba kan masallacin Juma'an da mijinki ya yi. Suka je suka buga kanta. Muka ce mata a'a, mu ba za mu lamunce mata cewa ba za mu masallaci ba, don ba wani abu, ba ma shakkan wani da za mu ɓoye maka magana daga baya ka zo ka ga saɓanin haka. Don me ya haɗa mu da kai? Fili fili jama'a, mu fili ɗaya ne yake mana wahala, shine filin aljanna, kuma Allah ya taimake mu ba a sai da shi a Najeriya, ba a sai da shi a duniya. Amma akan za ka ba mu fili kai sharaɗi a ce maganar masallaci, za a yi masallaci, amma babu niyya a yanzu cewa za a mai da shi masallacin Juma'a, amma fili irin wannan za a yi masallaci, domin masallaci ne ake da shi, aka ƙwace masallacin nan. Masha Allah, aka zo aka gina wannan wuri da ikon Allah. Ba mu gina shi da neman taimakon kowa ba, ba a gina shi da kuɗin kowa ba. Mu ne muka yi karo-karo, ₦10, wane zo ka ɗauki kwangiri, leburori, birkiloli, kafintoci, iron bamba, electricians, imu imu, muka zo muka gina abinmu. Muka zo mun gama gini, ba a rufe ba.
Ɗan abin da muka tattala ya ƙare, na ce a zo a tare masallacin ba rufi ba filasta. Don haka ka je ka dubi karatun farko da aka yi na Bukhari, tun daga muƙaddima har karatuttukan da aka yi ta yi, haka masallacin yake tsuran shi. Muka je muka zauna muka ci gaba da karatu. Tafiya ta tafiya har Allah Maɗaukakin sarki ya sa masallaci ya kai yadda yake, makaranta ta kai yadda take, hankalinsu ya tashi. Sai kuma daga baya sai gashi ainihin daga cikinsu wai suna lallaɓowa, su ne za su nuna mana cewa wai su ne 'yan Tudun Wada, wai su ne dattawa, wai su ne za su ba mu shawara, wai su ne kaza, wai su ne kaza, wai su ne kaza. Muka ce mu ɗin mu fa ba yara ba ne, muna da sunanku a rubuce kaf na makircin da kuka yi. Kafin wannan lokaci fa sun taɓa watsu su Malam Musa waje daga ginin makaranta da su Malam Musa suka ara, suke karantar musu da mata da 'ya'ya. Suka watso musu kujeru kan titi, ruwa ya ta dukan kujeru har suka lalace. Suka rubuta takarda, kun ganta, wadda waɗannan bayanan duk da nake, jama'a, wallahi al'azimi ba yau ne ranar waɗannan bayanai ba, akwai ranar yin waɗannan bayanai. Takarda ce kun ganta suka rubuta, gashi sa hannu da sunayen mutum 23, suka bayyana sunansu ƙarara, suka ce sun kori yaran nan, ba su ba su har abada saboda kaza, saboda duk suka kawo. Yau daga cikin waɗannan mutanen wai su ne waɗanda mu a wurinmu munafukan Allah ne, wai su ne za su zo su nuna wai su ne dattawa, wai su za su ba da shawara, wai su suna da ta cewa, wai su kaza, wai su kaza. Ni kuma abin duk da nake gaya wa duk wani mai bin manhajin salafiya, a Tudun Wada yake ko ba a Tudun Wada ba, mu ba wannan ginin ne muke nufi da da'awar salafiya ba, domin muna yin da'awar a wurin kafin a samu filin, kafin a samu ginin. Da'awar salafiya a Tudun Wada da ƙarfin Allah ta tsayu, sannan Allah ya amfani da mu matasanta. Mu ɗin nan da muka tsaya wa da'awar, da muke ɗaukar kwangir a kanmu, wani ya ɗauki albashin ₦10,000 ya gutsure 2,000 ya kawo, wani ya je kasuwanci ya samo ₦500 ya gutsuro ₦300 ya kawo, da haka muka gina wurin. Sannan ni ɗin nan da nake magana da waɗanda sauran suke karantarwa a wurin, da yawu da babbaƙun karatunmu aka tada ilimin wurin. Yanzu wani ya zo ya ce zai nuna mana wai shine dattijan Tudun Wada, wallahi ƙarya ne, wallahi ƙarya ne. Don haka wannan magana akwai ranar da za a yi ta, yanzu kawai munasaba ce ta kawo don ku gane ga irin wahalhalun da muka baro a baya har muka kawo ga inda muke a wannan wurin. To waɗannan hali da muka samu kanmu lokacin, jama'a, taro ne suke haɗuwa su masarautar Zazzau ta aiko da wakili, 'yan Shi'a su zo, 'yan ɗariƙa su zo, 'yan ƙungiyar Izala su zo su haɗu, ane mana makirci, ane mana kutun-kutun. Duka mun san da waɗannan abubuwan nasu da suke yi. Yau wai wani ya zo ya ce mana wai kawai don an kira sallah a zahar a markaz ya zo ya yi sallah, wai zai nuna mana su 'yan Tudun Wada ne, su ne da wannan wuri. Ƙarya kake, munafikin Allah, zindiki. Don haka duk wani wanda yake sa rai a wannan wuri, tun daga Sarkin Zazzau har kowa, Allah ya fidda ran shi. Wallahi wannan wurin daidai da mutuwarka yake, wannan wurin daidai da mutuwarka yake, ya fi haɗari fiye da mutuwarka. Wallahi kowa ya fidda ran shi. Wannan wuri namu ne mu ɗan salafiya, duniya da lahira. Babu wani wanda yake da iko akan shi, kowaye. Wallahi ba gwamna ko shugaban ƙasa ko shugaban 'yan sanda ko wane ne ba, kowaye kai aka naɗa ka a Zaria ko a duniya ko a Najeriya, wallahi wasa wa wasa, amma ka kalli wannan wurin ya fi ƙarfinka. Malam Suleiman ɗin nan shi area commander lokacin, bayan ya koma command ɗinsu na Kaduna. Nan wani malami daga nan Tukur-Tukur ya bi shi, daga Tudun Jukun ya bi shi har Kaduna. Yana gaya mishi cewa waɗannan yaran fa wurin nan da suka gina suna nan suna tara makamai, suna training sojoji a cikin wurin. Har Kaduna Malam Suleiman ya buga min waya na je. Ya ce, "Ustazu, kuna da wani wuri da kuke ginawa ne?"
Na ce a ina? Ya ce a Tudun Wada. Na ce a sai dai Markaz. Ya ce a Markaz wannan na san ta ai. Ya ce to wane, sai ya faɗa min sunan shi. Shine abin da nake so in faɗa muku anjima. Jami'in tsaro na 'yan sanda ko na soja ko SS, ba ka da aminci da shi don ka je ka kai mishi rahoto, saboda mafi yawancin su ba su da security of information. Ba su san wannan ba ma a cikin harkar yaɗa bayani. Ba ka gaya mishi ba gidaje ne, kana gaya mai wane yana zuwa, sai ce maka wane ne, wane ne ya faɗa mini. Saboda me? Saboda ya ɗauke zargi a kan shi cewa ba shi yake maka ƙulle-ƙulle ba, wane ne. Kaf suke faɗa mana sunayen duk takardun da kuka rubuto gashi, sai su ɗauka su ba mu kwafi ga su. Su ce gashi shugaba kaza, wane shi ya kawo wannan, wane shi ya kawo wannan, je ka kai kwafi ko kuma ga kwafin ka kai ma ajiye. Ga su nan. Ko kun fahimta jama'a? Na ce mishi to ni dai ban san wani wuri da muke gini ba, ba wai a Tudun Wada ba, duk duniya, don lokacin ma da aka yi wannan magana wannan wurin ko siyan shi ba mu ba. Na ce ban sani ba. Na ce amma shi wanda ya gaya maka ɗin nan, ka tasa shi gaba ya je ya kai ka wurin mana a matsayinka na jami'in tsaro don ya taimake ka. Sai ce a ya san makirci ne kawai, ƙarya ne. Ya ce a ustaz, na zauna a Zariyan fa, na san yadda suke. Wannan jami'in tsaro ne na ɗan sanda, mutumin jihar Kwara ne, ɗan Ilorin, amma alhamdulillah digirin shi na farko Islamic studies ne. Shi yasa ba baƙin jahili ba ne wanda za su iya ainihin wasa da hankalin shi. Lokacin da na fara hasasan ɗan Najeriya yana da sha'awar foreign ideologies, ɗan Najeriya duk abin da ya ga ane a ƙasar waje to zai yi sha'awa. Na ga an fara suicide bomb, suicide attack, sai na zo na haɗa lacca. Har yanzu lacca tana nan akan kwamfuta ta, za a iya printing ɗinta koyaushe. Na sanya mata ƙunar baƙin wake. Ina nufin ne zan zo in yi lacca dangane da nuna menene matsayin musulunci game da ƙunar baƙin wake. Sarkin Tudun Wada, Alhaji Bulaki, sai ga takarda ya rubuta ya marmaza ya kai wa shugaban 'yan sanda. Ga Albani nan ya ce zai zo ya ƙunar baƙin wake haddasa irin na Usama. Sai na ga ya zube mini wannan a ɗan boko ne ko a dattijo ne ko a sarki ya zube ya yi ƙarya. Sai ga area commander Alhaji Suleiman a guje ya zo office ina lokacin. Yana cewa, "Ustaz, an ce wai za ka yi suicide attack." Sai na ce a'a, zan yi lacca ne. Na ce kuma alhamdulillah da ike kai ba jahili ba ne irinsu. Sai na nuna mai, na ce kaga kwafin lacca. Sai going through, sai ce ai irin wannan lacca irin ta ake so a wayewa da mutane kai don su gane haɗari. Na ce to ka ji. Ya ce a mu za ma mu kawo maka ɗan sanda da za su taimaka wuri ya yi kyau. Na ce na gode. Shi yasa idan ka je ka saurari wannan lacca za ka ji sai da na zo da takardar shi na karanta na faɗa, kuma kunya ta kama shi, har yau bai yadda mun yi ido huɗu ba. To ka gani duk irin waɗannan ko wallahi munafukai ne, wallahi ba mu da wata kara, we have no respect whatsoever akan irin waɗannan mutanen. Wallahi kuwa ba ruwanka da mu, ba ruwanmu da kai. We are intellectuals, we are academicians. Despite the fact mun samu kanmu muna da'awa, harkar mu ta ilimi ce, harkar mu ta karatu ce, mu ba 'yan faruwa ba ne, mu ba 'yan ruɗu ba ne. Ka zo ka ce dole sai ka shigar da mu, sai ka yi faɗa. Za mu iya dealing da kai yadda ya kamata, mu aje ka gefe guda kuma mu ci gaba da da'awa. This is 34 years, shekara 34 a cikin fagen da'awa. Wallahi ba wasa bace jama'a, tun 1978, wallahi ba wasa bace. Waɗannan masu makircin jama'a su ne fa wai a yau za su yi mota guda, wai sun taho su gaishe ni, kuma sun taho su kawo min takardar neman taimako, za su gina wa ƙungiya makaranta kaza ko masallaci kaza a nan garin. Ba su da kunya. Ina da takardu da sunayensu da sa hannunsu akan makircin da suke mini, suke wa da'awata, suke wa ɗalibaina. Me yasa? Labari ya je musu ai mutumin nan yayi kuɗi. Wato dama ƙiyayyar ashe dan ba mu da kuɗi ne. Kun ga dalilin da yasa matasa duk inda ya je ya samu kanshi a wata hukuma sai marmaza ya je sato kuɗi sai ya dawo, domin duk wanda yake nuna mai ƙiyayya yanzu zai zo ya zama tahiya a gaban shi. Wannan jama'a Za mu ci gaba da faɗin wannan tarihin matuƙar rayuwarmu saboda 'yan baya su san ya aka baro da'awar, ya aka taso, ina ake, ta yaya aka kai inda ake. Shi yasa kaga Musulunci ya rubuta tarihin waɗannan, yake faɗi da sunayensu da komai. Dagatai ne, hakimai ne, tare da Annabi suke, amma Allah madaukakin sarki bai ranga musu ba sai da ya tona asirinsu, aka rubuta tarihinsu har duniya ta tashi gashi ana karantawa. Muka dawo anguwan nan, sai sababbin makiya su ma daga cikin waɗanda suke cewa kansu musulmi ko Ahlus sunna, su ma sai suka taso. Ina zaune a gidana kawai jama'a, na fito sallah azhar fa, sai kawai sai na ga SSS sun kewaye gidana da bindigogi, irin silence bindigogi. Lafiya? Wai an ce musu akwai bindigogi a gidan nan. Sai na dariya, na ce nan gidan? Suka ce. Na ce ku shiga. Na ce ina takardar ku ta waranci tukuna, don ba jahili ba ne ni. Ina in jami'in tsaro ya ce zai bincike gida, ina takardar da ta baka izini daga kotu? Suka ce ga ta. Na duba, na ce to ku zo in caje ku. Dokar kenan. Wai kai suna ji na ina karatun Arabiya, ta suke ƙyauren malami ne kawai. Kawai ku zo. Duk mutumin da ya zo gidanka da nufin zai maka bincike, matakin farko ya baka takardar kotun da ta bashi izini. Mataki na biyu, sai ka caje shi kara. Mataki na uku, sai ka gayyato wani abokinka wanda ka amince ya zama yana wurin. Duk wanda sharaɗin haka bai shiga ba, wallahi tallahi kar ka sake shigar maka gida. In ya ce ba za ka caje shi ba, to in ya zo da wani mugun abu a aljihun shi, in ya aje maka ba, ya ce ya samu a gidan. Na ce don haka ku yi faretin kanku in caje ku. To sai shi shugaban sai ce to da Allah bari ya gani. Sai na ce mishi, ya ce wallahi ka yi haƙuri, wani ɗan Bauchi ne, SSS ne, ya ce ka yi haƙuri, ɗan uwanku ne malamai da kuma miyagun makwabta. Ya ce kaga sunansu. Shi ne abin da nake gaya muku. Wallahi ɗan Bauchi ne, ya ce ka yi haƙuri. Ya ce ni na san ka tun ina ɗalibi, kana zuwa Bauchi ka ne mana karatu, na san irin da'awarka, na san irin manufofinka, kuma na san cewa irin haka za ta faru gare ka ba don komai ba saboda na san irin salon wa'azinka, abin duk da ka yarda da shi, shi kake tsayawa a kai. Ya ce wallahi ina tabbatar maka da cewa cikin tafiyan nan waɗanda ba musulmi ba sun fi yawa, amma dukkaninsu sai da muka zauna muka tattauna cewa wannan abin za mu zo aiki ne, amma mu mun san ƙarya ne. Ya ce to jikinmu dukkaninmu ya yi sanyi da muka ga gashi ka fito, abin da muke sa raina za mu zo mu samu gidanka kewaye da almajirai irin yadda muke ganin gidajen 'yan Shi'a. Mun ga ba kowa a gidan. Na biyu, muka ga kawai ka fito ne za ka tafi sallah. Na uku, mun gaya maka magana ko gezo ba kai ba, sannan gaskiya ba za mu ɓoye maka ba, abin da ya kashe mana jiki waɗannan matakan yana nuna kenan kai ka san me ake ciki. Don haka don Allah ka kira wanda ka amince da shi, mu shiga mu yi musu abin da muke so, muka abin da suke so. Muka shiga aka amince, aka bincika. Da suka yi waya sai aka ce a ba a samu komai, sai aka ce shikenan, wai sai a tafi da ni Kaduna. Na ce mu je. Na ce bari in ɗauko motata. Wani zai ce, ya ce to Allah ka yi shiru. Na ce maka kai in gudu zan yi, kai za ka iya da ni ne? Ba za ka iya da ni ba, ku bar ni da motata zan tafi. Na ce da waya kuka bugo ma zan je. Na ce ba irin mu ne za a ce ana neman mu mu gudu ba. Da'awa ce akan Qur'ani da sunna da manhajin salaf, in za ta kashe gwamnatin Najeriya sai mun yi, in za ta kashe ɗan ɗariƙa ko ɗan izala ko ɗan shi'a sai mun yi. Amma makami, ba mu da makami sai wukar da za mu yanka tumatiri da albasa. Amma waɗannan makamai na Qur'ani da hadisi, wannan kan gasu sun kewaye mu. Muka tafi, muka je Kaduna. To shi kenan za a wuce Abuja. Muka je, muna zuwa Abuja sai suka ce wallahi ustaz makirci ne fa na makiya. Gashi, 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 duk suka kawo. To annan ne Abuja ma sai muka samu ƙari. Sai suka ce zuwa suka yi suka haɗa kai da yaranmu na Zaria da Sabon Gari, saboda su yaranmu suna jin haushin ka baka ba su kuɗi. Sun ce 'yan ɗariƙa da 'yan shi'a suna kawo kuɗi suna ba su, wai kai kuma kana ta da'awa baka san wane ne shugaban SSS, kana ɗan kai mishi wani abu ba, wane ne baka. Wallahi bari ku ji jama'a, Nan take sai suka sake ɗaukar suna da lambobin wayan waɗannan shugabanni nasu na nan SSS na Zaria da na Sabon Gari, suka sake bani. Suka ce in ka je ka bincika ka gani. Sai da na zo wurin karatun Bukhari ai na faɗi sunayen nasu da lambobin wayar tasu. Ɗaya ɗan Kano ne, ɗaya kuma Banufe ne ɗan Bidda, shi yake shugabancin OC na SSS na Sabon Gari. Ɗaya kuma shi yake shugabancin na nan ainihin Zaria. Kuma sun buga wa mai shago waya wani lokaci, sun faɗa mishi magana irin wannan. Sai a lokacin na tuno cewa ga wasu maƙiyanku sun kawo wasu takaddu game da ku, amma mu mun san ƙarya ne. Amma mai shago, ka gaya wa malaminku Albani ya zo gan mu, domin tun da muka zo garin nan, 'yan Shi'a suna kawo mana return, suna kawo mana kuɗi, 'yan ɗariƙu suna kawo mana, shi yasa duk abin da suke ba mu hana su a garin nan, amma ku ba kwa ba mu ko kwabo, ba ku da miliyoyin kuɗi. Ka tambayi mai shago. Na ce mai shago ya kawo lambar wayar shi. Mai shago ya ce ya rufe wayar shi. Na ce mishi rabu da shi, ba dai ya buga maka waya ba? Ya ce. Na ce an gama. A lokacin ina masters ne akan telecommunication engineering. Wallahi in flashing number ta in kai in ka rufe ta, wallahi ƙarya kake, sai na gano lambar. Ka sa maɗin ɗumi ka rufe lambar ka, maɗin ɗumi ka rufe lambar ka, wallahi sai na gano ta. Ƙaryar banza kuma in kashe rayuwa ta ina wannan karatun kuma kai min wulaƙanci a kai. Tun sai na gano lambar. Da na gano lambar sai na zo sai na haɗa ta da wannan lambar da suka bayar daga baya, sai na gano shi ɗin ne dai wannan. Sunan shi Muhammad. To me ya faru? Suka bani haƙuri, suka kawo kuɗi naira 40,000, suka ce don Allah gashi. Wallahi tallahi su ba su da wani allegation, kuma ga report da suka rubuta. In duba report ɗin, tsakani da Allah ba su yi min son zuciya ba, ina yadda su yi printing su sa a file. Abin da aka yi kenan. Na ga yamma ta yi, nace musu gaskiya ba zan koma Zaria yanzu ba. Suka bani ɗaki na kwana, suka tambaye ni da Allah wani irin abinci kake so ka ci? Nace ni ɗan Najeriya ne, komai ina ci. Ka je ka kawo mini abinci na ci, ne kwanciya ta. Gari ya waye, suka shirya mota suka zo da ni har Kaduna, na ɗauki mota ta na dawo. Na zo, muka zo muka faɗi wannan abin, kasa da ɗauka, muka faɗi sunayensu a wurin karatuttukan Bukhari. Nan take sai shi darakta na SS wanda yake a Kaduna a lokacin, ɗan Yola ne, yanzu yana training school ɗinsu ta ainihin Kaduna, an mai da shi ya zama lecturer a can ko instructor ko faculty, whatever. Sai ya ɗauke waɗannan jami'an na Zaria. I am a professional journalist by profession. Ɗan jarida ne ni ta wani fannin kuma. Domin in tabbatar da waɗannan abubuwan sai na nemi meeting da chairman na local government na Zaria, shine Alhaji Yahaya Aminu, ka tambaye shi. Yi mana mazaunan meeting ɗin a nan wani guest house nasu na nan tukur-tukur, ga ta nan kusa da wata primary bayan Barewa Kwaleji. Muka zauna. Yahaya Aminu ya tabbatar mana da waɗannan maganganu gaskiya ne, kuma an ɗauke waɗannan shugabanni na SSS ma an bar garin da su. Masu makircin sun haƙura, ba su haƙura ba. Ana nan sai muka ari wannan masallaci, gashi abokina ne ya zo fara gina shi a nan anguwar. Ni ne na jawo mishi dillalan, a cikin gidana aka zauna aka yi cinikin filin. Gashi nan masallaci ne nan da makaranta da aka fara ba a ƙarasa ba. Sunan shi Malam Muhtar, ɗan Haɗeja ne, amma haihuwar Makka ne. Ya zo garin nan ne saboda wata lacca da ne da Turanci a Makka, yana wurin ya ga yadda Larabawa suka ɗaukake ni a matsayin baƙin fata saboda na yi Turanci. Sai ga ni an aiko da mota daga gidan gwamnan Makka. Gwamnan Makka yana son yau mu je mu sha ruwa. Ni Albani. Wallahi jama'a, mun isa fadar, wallahi gwamnan ya fito yana tsaye yana jira na. Ɗan talaka baƙin fata tukururu, saboda na yi Turanci a Makka. To wannan abin sai ya tayarwa da Malam Muhtar hankali, sai ya ce shi ma zai biyo ni Najeriya zai koyi Turanci. Ya zo muka samu Professor Shafi'u ya ba shi admission a wannan makaranta ta Amir, zai karanta Turanci. Ya ce to zai gina masallaci da makaranta. Filin nan a hannun Alhaji na Ayuba muka siye shi. Alhaji na Ayuba ya ga karamata da darajar abin da za mu yi, Har an yi cinikin filin nan miliyan 4.5. Alhaji na Ayuba ya ce wa yaron shi, wallahi wannan fili miliyan 4 za a bayar. Ya ce kai taimakon ka ma na yi. Ya ce abin alheri za a yi. Abin da aka yi kenan. Haka sai fili aka zo, sai na ga cewa tun daga masallaci abokina ne ya gina, akwai karatu da nake wa ɗalibai na aji maza da mata, sai na ce su rinka taruwa a ne musu. Aka sami irin waɗannan makiran daga nan anguwar. Muhtar yana dawowa suka je suka same shi, kai muna ganin ka da mutunci, kana da daraja, ane maka kallon mutumin arziki, ashe kai ɗan salafiya ne, to yanzu duk Zariya zagin ka ake yi. Sai suka wawantar da shi. Ni kuma a ɗan salafiyar na san shi, a wurin tarurruka muka haɗu da shi a Makka, shi ma a ɗan salafiya ya san ni, amma sai suka mai da shi wawa. Mun je za mu yi karatu, kawai ya kulle masallaci ya koro mata. Na je na same shi kawai, ka zuban mana da mutunci, ka ci mutuncin mu, duk gari ana zagin mu. Nace kai tsaya, ni wallahi ba a min ketur mai gaba. Me ake maka? Ka zo ka fara karantar da mutane a masallaci ba gaya ba mutane ce masallaci, ai masallaci ba naka ba ne, na Allah ne. Kuma in kana magana ikon mallaka ta masallaci ne, yadda kake da ikon mallakan masallacin haka nake da ikon mallakan masallacin. Nace don haka ka daina maganar wannan, me damuwar ka? Karatu da ake an bari har abada. Yi maka daɗi? Ce nace shikenan. Sai kuma a shi ba haka yake nufi ba, ni wayan shi ne, ya zan yi mishi wannan? Nace kai ka san ma wannan haka za ka yi mini iskanci. Nace kana da magana da ni? Ce a sai na fita kawai. Sai na zo nan gidana, sai na dubi inda ban gina ba, sai na ce za mu kafa rumfar kwano, za mu rinka sallah a wurin muna karatu. Wannan filin lokacin na sayi shi na jefar da shi ma, sai na ce a gyara shi, shi kuma ya zama wurin yin fakin. A daren da muka fara karatu sai ga sabon shugaban SSS, ana cikin karatun fa yana ta kira na a waya. Sai ga text yayo, da Allah shine shugaban SSS daga ainihin Zaria, kaza kaza, ya so magana da ni. An tashi karatu sai na buga mishi waya. Ya aka yi? Sai ce an ce ne ka buɗe masallaci a anguwarku, ka ainihin sa ɗalibanka sun yi fakin motoci da mashina, an hana mutane da wurin wucewa, an yi kaza. Sai na ce ka ce Allah ya tsine wa mai ƙarya. Sai ce Allah ta malam kuma kuna zagi. Ne ce ka ce Allah ya tsine wa mai ƙarya, kana jin tsoro ne? To Allah ya tsine wa mai ƙarya. Saboda haka na ce mishi wannan da ya gaya maka magana ya taso ka gaba, ya zo ya nuna maka? Sai ce a waya yi mishi. Na ce to na farko dai na'am, a cikin gidana ne na shata rumfar kwano inda nake karantar da ɗalibai na kuma muke sallah, kuma ba masallaci ne muka yi na anguwa ba, don ba mu da buƙata. Mu kanmu gayya ce wadda mun isa sallar jam'i, so ba mu buƙatar sai mun kira na waje. Fili da aka yi fakin kuma fili na ne. Sai ce filin ka? Nace kana shakka ne? Sai ce a'a, ina mamaki ne a ce mutum bakin shi su yi fakin a filin shi kuma, amma kuma a ce wai ya tara hanya. Sai nace to fili dai nawa ne. Sai nace ka san abin da za a yi? Ce eh, ka turo min lambar wanda yi maka ainihin wannan text ɗin ko maka waya ɗin. Sai ce a'a. Sai ne dariya. A daren jama'a kafin in kwanta na gano lambar. Jama'a, I am a first class material under Microsoft from the United States of America. Ina riƙe da first class ne, kambi na ɗaya daga hukumar kwamfuta da kera na'urorin fasaha zamani na America. Ko don ka na karatun hadisi, ko don baka gani na shaƙe ruwana da lakita ba, na zama wawa, ɗibar gayya, na ji bature. Shi kenan sai na rabu da su. Shine sai na tura daraktan su na Kaduna cewa to yanzu wanda ya gaya muku ƙarya, tunda kun gane ƙarya ne, ya kamata ku ɗauki mataki a kai. Ƙarshe dai sun ɗauki matakin. Daga nan hankalinsu ya tashi. Shi shugaban na SSS ya ce shi wallahi tallahi an turo shi ne domin ya zo a zauna lafiya, a samu a san juna, a san kaza, a san kaza.
Haka suna son za su zo wuri na, na ce musu ba laifi, ƙofa ta a buɗe take, mun ba mu da matsala. Na ce amma ka ɗauke mu kai dan ka ji mu muna karatun Qur'ani da hadisi, ka ɗauke mu wawaye. Allah ta'ala ba wawaye ba ne. Bokon da kake bautawa kafin a saka mu hannun Yahudawa muka yi. Amma kuma ba boko ce rayuwa ba, wallahi Qur'ani da hadisi su ne rayuwa. Wallahi boko gidadanci ne, Qur'ani da hadisi shine wayewar kai. Kai ne ba gidaje kake ganin tunda kayi boko to yanzu ka ci gaba. Kai ne marasa aikin yi, tunda kayi boko yanzu gwamnatin Najeriya za ta baka aiki. Saboda haka za ka iya saba wa Allahnka ka zama zindiki ko munafiki, ka cutar da al'umma. A takaicen takaitawa, wannan irin makircin jama'a ƙarshe dai sai zo ƙarshe. Don me? Tun da yanzu gwamnatin tarayyar Najeriya ta ɗaukar wa kanta. Shikenan yanzu duk wani ƙaramin munafiki kuma sai koma gefe guda. Yanzu Albani likafa ta yi gaba. Yanzu ba wani ƙaramin jami'in tsaro ne na 'yan sanda mai suna DPO ko area commander ko OC ko director na SS, yanzu Hafizu Ringim ne, shugaban 'yan sandan Najeriya gaba ɗaya, yanzu shine yake neman rikici da Albani. Yanzu ba ciyaman ne na local government ko kansila ba, yanzu Namadi Sambo ne, mataimakin shugaban ƙasa, yanzu shine abokin faɗan Albani. O Albani likafa ta yi gaba. Shikenan sai ga Albani yanzu a kotu, sai ga Albani yanzu a kurkuku. Duk suka gama waɗannan hayaniyar nan ma abin da suke sa rai za mu yi musu irin ta 'yan Maiduguri, mu harbe su da bindiga, su harbe mu da bindiga, su zo suna kashe bayan Allah a Zaria. Daga nan sai a ce an fitarwa da Zaria budget na miliyan 40 duk wata. Kaga an buɗe musu hanyar samun kuɗi. Sai ba a yi musu haka ba. Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Sai muka bullo musu ta inda ba su sani ba. Aka ce a tafi kotu, aka tafi kotu. Yanzu sai ga Albani ɗin nan yana ƙara Hafiz Ringim, shugaban 'yan sanda na Najeriya, da shugaban 'yan sanda na jihar Kaduna, Bello Nasarawa, da duk wani wanda ya makirci a ƙarƙashin shi. Tafiya ta tafiya, sai ga Namadi Sambo ya fito yana kare kanshi, sai ga Bello Nasarawa mara kunya, ba kunya ba tsoron Allah, ya fito yana cewa ba wanda ya ce su kama Albani, su ne suka ainihin kama Albani, su ne kaza, su ne kaza. Maƙaryaci, kana jami'in tsaro na ɗan sanda, ka kai matsayin kwamishinan 'yan sanda, kana tsoro. Allah wadaran ɗan bokon da ya boko don yi aikin gwamnati. Kai karatun boko, kana da digiri ko kana da masters ko kana da PhD, amma kana tsoron wani? What is degree all about? Digiri kawai aikin gwamnati da za a baka naira 60,000? Baka da yanci, ka zama bawa bayan shekara 30 ko 40 a rayuwarka, kuma ka gama biya musu buƙata su jeho da kai. Yanzu je ka ga Hafiz Ringim. Hafiz Ringim ne zai dan aje wani gemu na munafukai, ya riƙe carbi da tutoci, ko yanzu ya dawo ga Allah. Sun gama da shi, sun wurgar da shi uselessly. Iyakarta kenan, la dina wala karama. Duk suka gama wannan makircin jama'a, sai kuma kowa gashi yana ɓoye kanshi, kowa yana cewa shi ba shi ba ne, kowa yana cewa shi ba shi ba ne. Amma kuma fa kowa yana cewa shi ba shi ba ne ya kama Albani, amma kuma ga Albani a kame. To sarkin aljanu ne? Duk wannan makircin, wannan ya rubuta, wannan ya ce kaza. Matakin farko da muka ɗaukar musu kenan shine muka maka su a kotu. Mataki na biyu, muka ce ƴan uwanmu ƴan jaridu su ta exposing ko me ake ciki, ko me ake ciki, ka a bayyana, ka a ɓoye, a bayyana. Domin zindiki mara gaskiya ba abin da yake tsoro irin tona asirin shi. Saboda haka tashoshin rediyo Suka yi ta fitowa, tashar rediyo Nagarta suka yi ta fitowa, an ce ka ce. Jaridun Daily Trust, jaridun Sun, kowace jarida over the internet, Nigerian Muslim Network, aka yi ta rubuce-rubuce, sai abin ya dame su. Wannan shugaban jami'an tsaro mai ba shugaban ƙasa shawara da ya mutu tare da wancan gwamnan naku makon da ya wuce, ya ɗauki wata takarda da aka rubuta a jarida wadda ɗaliban makarantar nan suka rubuta. Ya je samu shugaban ƙasa ya ce, kana mulki a kama mutumin da yake da intellectual ɗalibai irin wannan a rufe? Kana jin waɗannan mutane in suka tada ƙayar baya ba zai fi mana haɗari fiye da na Maiduguri ba? Sai Goodluck ya ce shi ba da yawun shi ba, shi bai sani ba. Kuma su rikicin zaɓe an nuna musu adawa, sun san an nuna musu adawa, amma su sun san 'yan arewa ba su suke ƙi ba, 'yan arewa suna ƙin shugabanninsu ne na arewa, amma ƙiyayya sai ta huce a kansu saboda suna tare da su. Don haka suka ce zaɓe dai su ba su ce a kama kowa ba. To kuma shikenan sai magana ta fara zugewa. Hafiz Ringim ya ce wa Bello Nasarawa, ku tafi can, matsala ku ce ta Kaduna, ni ma ta ishe ni. Na ce ɗan ƙwal uba, munafiki ba ƙauye, munafiki ba ƙauye. Ko kun fahimta jama'a? Kun ji abin da ya faru jama'a. Waɗannan mutanen duk da suka gama munafunci jama'a, muka dawo muka zo muka ƙarasa ginin makarantar nan ranar 1 ga watan Ramadan, hijira na da 1433, daidai da 1 ga watan August, shekara ta 2011, muka tare a wannan ɗaki muka fara tafsiri ranar Ramadan. Aka zo kuma sai hankalin kowane zindiki sai ya tashi. Aka zo aka danna lasifika. Wannan lasifika ma da aka sa har yanzu temporary ce, don ƙwaya ɗaya ce. Kowanne kuma sai hankalin shi ya tashi cikinsu. To sa'an nan waɗancan munafukai daga cikin mutanen ɗariƙu da mutanen ƙungiyoyi da mutanen Shi'a, sai kuma hankalinsu ya tashi. Wai kuma sai a koma wai a gaya wata bakawar hukuma wai kasu da wai wannan da yake wannan izinin yana da yake wannan gini yana da izini. Sai kun ga fayil ɗin shi, wallahi kar ku taɓa mutumin nan, mutumin nan ɗan boko ne, wasu ƙarfin ku ƙyale shi. Sai kuma su koma su ce gwamnati ce ta ɗaure mai gindi. Kun fahimci wannan jama'a? To duk waɗannan makirce-makircen fa jama'a, mu ba yara ba ne. A kunnuwanmu, a idanuwanmu, sannan kamar yadda na ce, duk irin waɗannan takardun kun gansu muna nan da su. Yau sai a ce wai wani daga cikin waɗannan ne zai zo wai ya nuna mana cewa shi wallahi dattijo ne, shi yana tare da mu. Kana tare da mu, me yasa lokacin da ake cikin wannan ba ta kashin da mu ba a ga ka bayyana ba? Jazallahu shada'ida kulla khairin. Jazallahu shada'ida kulla khairin. Araftu biha sadiqi min aduwi. Me yasa lokacin da ake cikin waɗannan abubuwan ba a ganka ba? A nan ne wai yanzu wani zai zo ya ce wai wannan makaranta da aka gina makaranta al'umma ce, ya kamata su shigo. Wallahi makaranta mu kaɗai ne da ita 'yan salafiya, duk duniya da lahira ba wanda yake da makaranta, mu kaɗai ne da ita. Fili babu wanda ya ba mu fili, gwamnan jihar Kaduna bai ba mu ba, shugaban ƙasa Sarkin Zazzau bai ba mu ba. Fili ba gonar uban kowa ba ce, kuɗin mu muka sa muka saya, mu 'yan salafiya. Da kuɗin mu muka gina, ba shegen da ya kawo mana taimakon bulo duk duniya da lahira duka, ba wanda ya kawo mana taimakon bulo. In na ce duniya da lahira, ina nufin har waɗanda suka mutu ba wanda ya taɓa kawowa. In ma daga lahira ana aiko da gudunmawa, ba wanda ya aiko mana mu. Mu kaɗai muka gina wannan wuri, mu kaɗai muke ginawa. Haka babu wata gwamnati, babu wani mai mulki, babu wani wanda zai ce wai yana son ya ba da shawara ko kuma mu kaɗai ɗin nan da ake gani ana ganin mu da wannan yankakken wando, ana mana kallon ƙauyawa, mu kaɗai muka gina, mu kaɗai muka tsara, mu kaɗai ke gudanarwa, kuma duk duniya ba ma buƙatar taimakon kowa sai wurin Allah. Saboda haka duk wani wanda yake sa rai cikin al'amarin mu, to wallahi ya fidda rai.
Wallahi tallahi, wanda duk bai san mu bai je binciki tarihin inda muka taso da inda muka tsiro tun daga Muciya har Tudun Wada. Ba ruwanmu da kowa, amma duk wanda ya shiga gaban mu ko wallahi za mu kifar da shi gefe guda. Ba wani wanda yake da muru'a, mutunci ko wata daraja a fuskar mu, wallahi sai in bai taɓo mu ba. In ka tsogalo mu, wallahi kowa ya kai za mu wance kali da kai, za mu ambaci sunanka, za mu ci mutuncinka, za mu yi maganinka a hukumance ne ko kuwa mu da kanmu ne. Duk wanda muka ga ya dace mu sarrafa ka, za mu yi. Da'awar mu ta salafiya kuma ba mu ce sai ka bi ba. Najeriya fage ne wanda yake kowa yana da 'yancin ya yi addini shi. Kai naka, ni namu. Yanzu ne da aka ga mun mallaki waɗannan gine-gine saboda su 'yan duniya ne, wai yanzu kowanne wai sai ce ya kamata a je a haɗa kai da su saboda a ba su shawarar su gudanar. An ce maka ba mu da ilimin gudanar da wannan wurin? Ga jami'a can za mu gina, in baka sani ba ka kullo mata sabon makirci. Jami'a ce ga ta can za mu gina hawa 9, hawa 9 insha Allah. Gidan rediyo ne da tashar talabijin wadda za mu jefa a satellite a sama, hawa na 9. Nan ma ka je ka kullo naka makircin ka gani insha Allah. Faculty za mu fara guda uku: Shari'a and Civil Law, ICT, Information and Communications Technology, sannan sai kuma medicine. Three sensitive faculties za mu fara da su. Mun faɗa ma wannan, kana da makirci, don girman Allah ka rage ko ƙwaya ɗaya kafin dare yau kai makircin da za ka yi. A gwamnati ne za ka yi, za ka yi da surkulle ne, za ka yi da haɗin baki ne, kowane ne. Wallahi mun waye gari jama'a ba ma shakkar kowa kuma ba ma ɗarɗar game da kowa, domin ba abin da muke kullawa wanda yake makirci ne akan wani. Da'awar mu muke, kuma mu mun dira anguwan nan ne da da'awar mu, ba wai da muka zo anguwan nan ne sannan muka ga cewa ya kamata mu zo mu fara da'awa ba. Dama haka muke. Waɗannan gine-gine kuma da ka gani ka shekaru 20 da ne designing makarantar Darul Hadith, ina da waɗannan tsare-tsaren kaf, kuma na zo wuraren tarurruka da dama na faɗa mutane gaba ɗaya menene manufar waɗannan tsare-tsaren. So da haka ba mu buƙatar kowa. Karatunka na Arabiya ne, ba mu buƙatar ka. Kai ɗan boko ne, in ka kai alwutsu-wutsu akan karatun boko, ba ma buƙatar ka. Ƙur'ani ka iya, in alhuda-huda ne kai wanda duk bishiyar da ka sauka sai ka sauke, ba mu buƙatar karatun ka kaf. Alhamdulillah, muna da abin da zai iya wadatar da mu a cikinmu, don haka ba mu buƙatar ka, kowane ne kai. Professor ne, lecturer ne, vice chancellor ne, wane ne, academics ne, wane ne kai, chairman na local government, sarkin gargajiya, dagaci ne, shehi ne, karamar ka ce, shugaban ƙungiya ne kai, kowane iri ne kai, ba mu buƙatar ka. Makirci kuma, in ka shiga cikin makircin mu, ka ji abin da ya baro a baya. Alam nuhlikil awwalina thumma nutbi'uhum al-akhirin kadhalika naf'alu bil mujrimina. Jama'a musulmi, waɗannan su ne takaitattun bayanai dangane da ta'aliƙin da ne muku alƙawari cewa za mu yi akan wannan. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Ana wata ga wata. Idan muka koma kafafen yaɗa bayanai, tun daga gidajen rediyoyi, jaridu, mujallu da waɗanda suka biyo baya, su kuma sai muka ji cewa gwamnatin tarayyar Najeriya da gwamnatocin jihohi su kuma sun sake dawo da wannan da'awa tasu akan allurar rigakafi na shan inna da kuma sauran cututtuka da suke cewa, kuma sun kunna wuta a kai cewa dole sai an yi wa mutane, kuma wanda bai yarda ba za a ainihin kama shi a ɗaure shi watanni kaza da kaza. A wasu jihohin wai har sun fara. To muna baiwa gwamnatin Najeriya shawara, wallahi wannan bala'i ne za ta saka arewacin Najeriya wanda ya fi wanda ake ciki. Sarakunan gargajiya, wallahi ku marmaza ku ba su shawara. Jami'an tsaro na ciki da waje, ku ba su shawara. Allurar rigakafi mu musulmi ba ma son ta, kuma ba mu yadda da ita ba, amma mu musulmi mun yadda akwai rigakafi, amma wannan allura ce ba mu yadda da ita ba. To kar ka fahimci tufka da warwara. A musulunci jama'a, ya halatta a sha magani Kafin cuta ta faru ko kuma ana tsoron cuta za ta faru. Amma in ya zama maganin gurɓatacce ne ko maganin yana da muguwar manufa, to haramun ne ka sha. To kun ji dalilin da yasa muke faɗa da wannan ainihin allura ta ainihin rigakafi wadda ake yi. Mun yi lakcoci a baya da dama. Na ji daga cikin malaman ƙungiyar Izala an samu wani matashi sun mai da shi wawa, sun zaunar da shi, sun yi mishi allurar maganganun da suke so ya faɗi. Ya zo yana faɗin maganganun da kai kana ji ka san cewa ba bincike ya ba, kawai sun zaunar da shi ne sun mai da shi wawa. To wallahi idan kai ɗan bana bakwai ne a fagen da'awa, wallahi kai hankali da kanka, za su yi amfani da kai su gama da kai. Allurar rigakafi kuma, wallahi mu musulmi ba mu yadda da wannan alluran da ake bi ana kwankwaɗa wa yara a bakunansu ba. Kuma cewar wai in za ka shiga Saudiya ma ane maka, har yanzu wannan ba hujja ba ce. Yahudanci nawa ne ake yin shi a ƙasar Saudi Arabia? Za ka gaya mana Saudi Arabia ne gidadawa ne irin ka? Sannan duk wata hujja da za ka kawo, abin da muke so mu gaya maka, kai ka san Yahudawa kuwa? Ka san Freemasons? Ka san ƙungiyar Masoniya? To mewa kai ɗan Arabiya ne zalla. Don girman Allah, a gurguje ka samu waɗannan littattafan ka karanta, za ka ga makircin ya ma wuce na allurar rigakafi. Aljam'iyyatul Yahudiyyati Sirriya fi mukhtalafi suwariha, ƙungiyar Yahudawa ta ɓoye a mabambantan surorin da take bayyana, daga cikin surorin har da wannan allurar rigakafi. In kai wawa ne ɗan bana bakwai. Mu'amaratun wa hurubun ghayyarat al'alam sana'atha al-masuniya. Makirce makirce da yaƙi na ƙarya waɗanda yake ƙungiyar masoniya ta ƙirƙiro su. Hukumatu Dajjal, hukumatul alam al-khafiyya, hukumatu Dajjal, al-masuniyatul khafiyya, Freemasons. Ka je kan search engine, any of the search engine, Yahoo ne, Google ne, ka sa Freemasons, F R E E M O N S M A, Freemasons, Freemasons, F R E E M A S O N S, Freemasons. In ba haka ba, sa Masons ɗin ya isar. MASONS, ka sa Freemasons, za ka ga menene ake nufi da wannan ƙungiyar. Sannan ka je ka samu jeren giyar kasusuwa na guda huɗu waɗanda na sa musu masoniya, awa 6 ne gaba ɗayansu, ka je ka saurare su. Gabana nan jama'a, intanet ne a gabana, kuma na buɗo ɗaya daga cikin fagage ne na intanet wanda tukullumar sirri na Yahudawan duniya game da allurar rigakafi take. Ɗan boko ne kai? Buga www.thinktwice.com/secret. Think, T H I N K T W I C E slash ko kuma .com, sai ka sa slash, shine kuke kira stroke a yaren ku na Turanci, wannan yaren kwamfuta ne. Secret, S E C R E T, www.thinktwice.com. Wannan shine asalin fagen. To a wannan fagen duk abin da kake nema zaka gani. To yanzu nan article ɗin da na buɗe ne shine na faɗa maka nashi shafin. In kana son ka tafi kan wannan article ɗin kai tsaye, sai ka sa slash secret. Gashi, secret government Database of Vaccine Damaged Children. Wata tukulluma ce, wata matattarar bayanai ce na gwamnatin tarayya dangane da sirrin jeren giyar sunaye na yaran da allurar rigakafi ta kashe da kuma waɗanda ta lahanta. Gashi su gwamnatin tarayya su suka rubuta wannan tun daga Amerika sannan zuwa kowaɗanne ƙasashe cewa the general public is essentially unaware of the true number of people, mostly children, who have been permanently damaged or killed by vaccines. In fact, most parents will be surprised to learn that the government has a secret computer database filled with several thousand names of disabled and dead babies. Children who were healthy and alive just prior to receiving the vaccines. Of course, the medical establishment and federal government don't readily disclose this information because they know it's likely to frighten parents into seeking other ways to protect their children. In other words, parents just might think this issue through on their own and decide to reject the search. Federal admission of vaccine risk. In 1986, Congress officially acknowledged the reality of vaccine-caused injuries and death by creating and passing the National Childhood Vaccine Injury Act, Public Law 99-660. Jama'a, wannan na ɗan karanto mana ne kaɗan don shafuffuka ne waɗanda kake buƙatar ka je ka karance su, ba zaman karatunsu nan muka yi ba. Amma game da 'yan uwana Hausawa, bari ku ɗan ji abin da harshen Hausa. Ku ji abin da Yahudawan duniya suka ce. The general public is essentially unaware of the true number of people, mostly children. Suka ce al'umma gaskiyar lamari ba su san gaskiyar adadin mutanen da allurar rigakafi ta ainihin kashe ko kuma ta lahanta ba, waɗanda waɗannan mutanen mafi yawancinsu yara ne. Suka ce a ƙashin gaskiya mafi yawancin iyaye za su yi mamaki in suka gano cewa gwamnatin tarayya tana da wata kwamfuta wadda a sirrance take cika ta da sunayen yara dubunnai waɗanda allurar rigakafi ta kashe ko kuma ta lahanta. Yaran da lafiyarsu ƙalau kafin a yi musu wannan allura ta rigakafi, amma daga yi musu allurar rigakafin sai suka mutu ko kuma sai suka ainihin lahantu. A ƙashin gaskiya, hukumar lafiya ta gwamnatin tarayya ba ta da shirin ta bayyana wa mutane gaskiyar bayanai dangane da waɗannan abubuwan, domin suna ganin in suka faɗi to zai firgita iyayen yara waɗanda ba za su sake yadda a yi wa 'ya'yansu ire-iren waɗannan allurai ba. Kenan hukumar gwamnatin tarayya na jin tsoron in ta gaya wa iyaye irin matsalolin da ke tattare da wannan allurar, to iyayen za su iya yadda da a yi wa 'ya'yansu wannan allurar. Don girman Allah, bai rage wa duk wani ɗan boko ko likita ba, haka duk wani jami'in tsaro, haka duk wata gwamnati, haka duk wata kotu. Don girman Allah, idan ana da tuhuma akan waɗannan maganganun, don Allah a zo a kama ni a kai ni kotu. A shirye nake, zan je zan kare kaina akan wannan. Ku zo ku amsa mana tsakaninku da Allah. Sannan kai bagidajen malami baƙauye da ka je kana maganganu akan cewa wai wasu allurai ne da aka kawo shekaru 3 masu dameji, baƙauye, ka san wannan? Ko ka kai sun maka alƙawarin za su baka sabuwar mota, za su yi maka kaza, shikenan ka cutar da al'ummarka. Saboda haka jama'ar musulmi, ni Albani ina gaya muku ƙarara, kada wanda ya yarda wata la'ananniya ta zo ta kwankwaɗa wa 'ya'yan shi wata allurar rigakafi. Sannan gwamnatoci, wallahi ba allurar rigakafi ake nema ba, tuwo na rigakafi ake nema, tuwo na rigakafin yunwa shi ake nema, ba allurar rigakafi ba. Ku matsa wa mutane akan aikin banza.
Ga mutane suna fama da yunwa, suna buƙatar magungunan cututtukan da za su kashe su. Asibitin Shika in ka je sai ka ba da kuɗi. Asibitin Tudun Wada in ka je sai ka ba da kuɗi. Federal Medical Center da ke ƙauyen ku in ka je sai ka ba da kuɗi. Ku baiwa mutane magunguna kyauta, shi ake buƙata, ba wannan allurar rigakafi ba. Kuma wallahi jama'a, wannan fa domin ba lacca ce muka zauna akan waɗannan abubuwan ba. Website ɗin na thinktwice.com, ga asalin website ɗin jama'a, cike ike da articles waɗanda suke ta bayyana cewa a doka ta gwamnati dangane da allurar rigakafin, aka zo za a yi wa ɗanka allurar, sai an karanta maka cewa allurar fa amma kuma tana da side effect, tana da nata matsalolin, gashi gashi, ka yarda? To sannan ai maka. Dan girman Allah, su ne muku haka? Ba za ku mai da mu dabbobi? Ku zo ku ce mana democratic elected government, ku ce mana government of the people and by the people and for the people. Where is such kind of government in the Federal Republic of Nigeria? Show me. Ku nuna mana ina irin wannan gwamnatin. Government for the people, by the people, of the people, and for the people. We rule out that we don't want the vaccines. Ba ma so. Ku kawo mana shinkafa ku raba mana. Ku biya wa 'ya'yanmu kuɗin JAMB da WAEC. Ku zo ku yi mana titi, ku samar mana da zaman lafiya. Waɗancan da kuka cinye musu kuɗin albashinsu, kuka cinye waɗancan kuɗin fensho da gratuity, ku biya musu. Amma ba ma son allurar rigakafi. Amma za a zo a samu mutum dan ya ƙi yadda, wai a ce za a kama shi a je a kulle shi wata 6. Sannan kai ɗan union, munafikin Allah, ɗan union a tasha, wai sai a je sai an gama zuba mutane za a tafi Katsina, wai sai a zo sai a tare bakin mota da ɗan sanda. Duk yaran da ke cikin mota wai sai a ce kowace ta miƙo ɗanta a kwankwaɗa mishi. Kai ɗan union, da kai ake haɗa baki a yi wannan. Wannan yana daga cikin aikin union? Ina ruwanka da wannan? Jama'a, ku duba sharrin gwamnatocin da ba zaɓen su kuka yi ba, ba ku da yanci. In ba haka ba, da sai sanatocinmu su zo mu zauna da su, 'yan majalisunmu su zo mu zauna da su, ga maganganunmu, ku je ku kare mana ra'ayinmu, ba ma so. Amma sai a zo a ce wai duk duniya an yarda da abu, mu ne kawai za mu zauna. Ku kira mu taro na duniyar mu je mu magana mana. Abin da jiya ne ta buga musu 'yan jarida kenan cewa me yasa ba ku yi balancing ba? It is against the acts and the ethics of journalism to take an unbalanced report. Zalunci ne a harkar jarida. Ka je ka ji me wane ya ce, ba kuma za a ji me wane ya ce ba. Abin da muka ce shine za mu kira taron abin nan, taron 'yan jarida a nan makarantar. Mun aika da Muryar America, mun aika da BBC, mun aika da France, mun aika da AIT, mun aika da kowa su zo a cikin wannan ɗakin taron namu, kuma za mu sanya live kowa ya ji, kuma za mu ɗauka. Ba mu yadda da allurar rigakafin shan inna da sauran cututtuka da ake cewa suna da barazana ga yara ba. Maganar da wancan baƙauye bagidaje yake yi cewa wai in an ce an yi allurar rigakafi ne don ta hana haihuwa, ai gashi nan ana ta haihuwa. Baƙauye, koma ka yi digiri idan baka da digiri. Idan kana da digiri, koma ka je malamin ka ya sake biya maka karatu. Amma ba za mu yarda a cutar da al'ummar mu ba, ba kuma zai yiwu ya zama gaba ɗaya a ɗauko gidadawan malamai su rinka harɗa hagu da dama. Su dubi asali addinin Musulunci ya yarda da rigakafi, shine a sha magani kafin cuta. Addini ya yarda da ita, sai zo sai su kawo mana wannan magana, sai su ce to ai addini ma ya yarda da ita, ai an sha kaza, ai an sha kaza, an sha kaza. Ka je kai karatu wurin malaman hadisi su koya maka yadda ake karatu. To da waɗannan ne za ku gane cewa lallai muna buƙatar da'awar salafiya a Najeriya. Ita ce da'awar da za ta tsayu da kanta, ba ta ƙarƙashin kowa. Abin da yake gaskiya kawai a tsaya a kan shi. Amma kawai a haɗu da miyagun malamai da miyagun sarakuna da munanan azzalumai jahilai, a haɗu a wa addinin Musulunci dukan Hassan da Usaini da Gambo. Wallahi al'azimi, in dai da'awar salafiya tana existing a duniya, haka ba za ta faru ba. Kuma da'awar salafiya tun da Allah ya duniya ya aiko annabi shi ake yin ta, kuma za a ci gaba da yin ta Idan wane baya nan, suwana na nan, idan suwana ba sa nan, suwana suna nan, idan ba a yin ta a wuri kaza, za a yi ta a wuri kaza. Da'awa ce wadda za ta tsayu da kanta, ta tsayu akan gaskiya, kuma ta faɗi gaskiya, kuma ta kawo hujjojin gaskiya. Na ina fatan duk wanda ya saurare ni ko wanda zai saurare ni, kafin ka taho wuri na tukuna, ka je dan girman Allah ka ɗauki kamar awa 5 ka yi nazarin wannan website ɗin, ka tsaya ka karanta tukuna, don in ba haka ba, in ka zo gabana sai ka rena kanka. Abin da ya faru kenan lokacin da muka ce za mu bayanai akan allurar rigakafi a markazin shekara 2 ko 3. Likitoci ne waɗanda ake ji da su da sauran waɗanda suka yi imani da wannan abin suka shirya suka zo wurin lacca, sai suka tashi fankan fayau. To ai su ba san wannan ba. Ma'ana kai baka browsing akan abubuwa kawai, kai abin da suke so kawai su za su kawo maka takardu a kai. Saboda haka jama'an musulmi, muna gaya muku, kar ku yadda a wa 'ya'yanku allurar rigakafi. Jami'an tsaro, ko kuma ƙarya kuke ku ce za a yi amfani da ku a rinka tursasa mutane ana kwankwaɗa wa 'ya'yansu wannan bala'in. Ba ma buƙata. Ku bayyana wa gwamnati gaskiya. Wannan matakin da kuka ɗauka zai iya haifar da ruɗani fiye da ruɗanin da ƙasar take ciki, domin kun zo za ku faɗa da mutane ne akan abin da mutane ba su yarda da shi ba. Kun zo za ku ainihin tursasa wa mutane ne abin da ba shi suke buƙata ba. Abubuwan da mutane suke muku kukan su suke buƙata, kun ki kowar waɗannan abubuwa. Kun zo kuna magana wata allurar rigakafi. An zo an samu wasu gidadawa waɗanda taɓa baƙin karatu ma bai nuna a bakinsu ba, sun komo suna cewa wai ai kaza, wai ai kaza, wai ƙasar Saudiya ana yi. Duk abin da ake a ƙasar Saudiya shikenan, malamai ne suke yi, malamai ne suka ba da fatawa, a cikin hadisi suka ɗauko. Gwamnati ce take da nata policy ɗin wanda bai gaza international policies na kowace irin gwamnati ba, iri ɗaya ne da naku. Shikenan kawai, shikenan wannan ya isa justifying gaskiyar wannan abu. Saboda haka jama'a musulmi, wannan su ne saƙonninmu gare ku. Kar ku sake ku yarda, akwai haɗari, akwai makirci. Kamar yadda na ce, ba zaman laccocin muka ba, inna ma wannan kaɗai muna tuntuɓar mutane ne domin mu gaya musu menene ake ciki. Amma ku je ku samu laccocinmu waɗanda muka yi kasusuwa guda biyu ne, muka sanya musu rigakafin shan inna ko allurar rigakafi. Akwai na bidiyo, akwai na rediyo, akwai na MP3. Duk ku je ku same su, za su amfanar da ku ƙwarai da gaske. Sannan kaset ɗin Sarimul Battar na 81, sai da muka zauna muka yi wannan magana yau fiye da shekara 5. To sa'an nan sarakunan gargajiya, wallahi ku fita daga wannan harkar, za ta zubar muku da mutunci a wurin mutanenku. To sa'an nan waɗannan 'yan mata, wallahi tallahi ki je ki samu wani saurayi ya rufa miki asiri a aure ki. Wallahi ya fi kina yawo da jaka ta munafunci, ke kanki kin tsargu, an mai da ke wawa saboda za a baki 5,000 ko 10,000. Haka ke kuma da za su ainihin mai da ke wawiya, kina mata aure, su ɗauke ki aiki, kina bi gida-gida, ke ce za ki zama wakiliyar Yahudawa wajen tabbatar musu da abin da suke buƙata. Daga ƙarshe abin da muke cewa, gwamnatoci irin na jihohin Niger da makamantansu da suka ce za su ɗauki mataki na ƙarfi, wallahi kusan cewa kun kauce wa tsarin dimokuraɗiyyar da kuke da'awa. Ba ku isa ba, ba ku da wannan a cikin tsarin mulki, domin mutane kuka ce sun zaɓe ku. To dole ne ku tsaya ku dubi menene mutane ke buƙata, menene mutane suka yarda da shi. Sannan idan kun taho wurin orientation, wurin da za ku ce za ku wayar da kan mutane, me yasa ba kwa gayyata ire-iren mu waɗanda muke da suka dangane da abin a kawo bayanai? Me yasa sai ku je ku samu wani bagidaje wanda kawai za ku zaunar da shi ku faɗa mishi abubuwan da kuke so ya faɗi, saboda shi muƙallidi ne, ɗan gargajiya ne, kawai ya fito ya faɗa muku abin da kuke so? To sa'an nan malamai, wannan na daga cikin sharrin da muke gaya muku, zama cikin wata ƙungiya ko cikin wata ɗariƙa. Malaman musulunci Ba sa zama cikin wata ƙungiya sam. Malaman musulunci ba sa zama ƙarƙashin wata ɗariƙa. Kowane malami yana zama ne a ƙarƙashin tutar la ilaha illallah, yana zama ne da kanshi, ya nema ya ci ya sha gwargwadon abin da Allah ya ɗora mishi. Baya kallafa wa kanshi sai ya shiga mota kaza ko gida kaza, wadda rashin su zai tursasa shi zuwa ga zuwa wurin wani wanda sai ya zubar mai da daraja. Balle ƙarshe a zo shi da kanshi yana faɗin abin da ya san cewa ƙarya yake, ba shi da dalili. Don haka sai ta kame kame. Don haka malamai, wallahi ku hankali da kanku, ku tsaya ma gaskiya, shine zai tabbatar da girman ku. Wallahi duk wani kauce kauce za ku zo kuna neman ku kama gaskiyar lokacin da wallahi matasa za su ce munafukan Allah ne ku. Sai da kuka je kuka gama taimaka kafirai da makiya musulmi, sannan za ku zo ku ce mana wai ku ne malaman sunna, malaman musulunci. Ƙarya kuke yi. Saboda haka ina ƙara maimaita wannan website ga waɗanda ba su ji ba, www.thinktwice.com. Wannan website ɗin yana da links, yana da alaƙa da wasu website na kwamfuta na intanet, wanda zai kai ka zuwa ga ɗarurukan shafuka na intanet waɗanda za su bayyana maka abubuwa masu yawa, waɗanda za su bayyana maka dokoki da ƙa'idoji da duk abin da ya shafi wannan. Sannan akwai column da za ka iya ba su email address. Akwai takaddu na sirrin sirri wanda za su rinka aiko maka, suna gaya maka gaskiyar bayani dangane da alluran rigakafin, waɗanda su kansu saboda gaskiyar ta kai gaskiya suna ganin akwai haɗari su kansu gare su su saka a nan, sai su turo maka ta email ɗinka, sai ka rinka karantawa. Kuma za su gaya maka ne tare da facts. Ka je ka samu duk wani professor a medicine ko a pharmacy ko a biochemistry ko a menene, ka je ka nuna mishi waɗannan bayanan da waɗannan dalilan, kaga cewa shin waɗannan theories ne ko kuwa facts ne. Za ka gano cewa they are reality and they are facts. Na haka jama'a, wallahi ko kaɗan ba za mu shiru game da wannan maganar ba in ba kun iya zuwa ku gaya mana cewar waɗannan maganganun ba haka suke ba. Kuma yau shekara fiye da 10 kun kasa kawo mana. Kawai wai abin da kuke so, a wai mu aje waɗannan bayanan kawai, wai duk duniya ana yi. Duk duniya ba a shan giya? Duk duniya ba a shan taba? Amma muna da aya ƙwaya ɗaya, muna da hadisi ƙwaya ɗaya sun hana, don haka duk duniya ba za ta dame mu ba. Saboda haka muna da waɗannan hujjojin, sannan kuma mu bari waɗannan kuma kaɗan ne fa, kamar yadda nake cewa, sai ranar da muka zo gabatar da wannan taro na 'yan jaridu, za mu kira shi nan da zuwa mako mai zuwa insha Allah. Za mu aika 'yan jaridu goron gayyata su zo, mu gaya musu ga matsayin musulunci game da wannan allurar rigakafi. Sannan duk waɗannan malamai kuma za mu gayyato su su zo su ji me za mu faɗi, su ma kuma su zo su faɗi nasu mu ji. Sannan media te carrying, a je a gabatarwa da duniya. Sannan gwamnatoci za mu tura musu su turo da nasu jami'an harkokin lafiya su zo su gaya mana waɗanne bayanai za su gaya mana. Wannan makaranta ta Darul Hadisi Salafiya da ita da 'ya'yanta su Albani Science Academy, su Grand Kadi Abubakar Mahmudu Gumi University of Sharia and Islamic Law, tana aika goron gayyata ga dukkanin wanda yake buƙata. Za mu zo mu sa rana, za mu faɗi lokaci insha Allahu ta'ala. A cikin wannan ɗakin taro za a zo a yi wannan, kuma za a yi shi ne in Allah ya so da safe ba da daddare ba, yadda yake mata za a ware musu inda za su zo su zauna, maza za a ware musu inda za su zo su zauna. Za a buɗe ƙofa kowa ya shigo, kuma duk wanda yake da magana kar ya koma gefe guda, ya zo ya yi ta a nan, domin za a kira wakilan 'yan jaridu ne da malaman hukumomin lafiya da jami'an gwamnati, kowa ya zo. Darul Hadisi tana gayyata, ku zo ku kawo mana. Me yasa za ku tursasa wa mutane? Idan ma gaskiya ne, tursasa wa mutane za ku ko kuwa ina ma'aikatar wayar da kan jama'a, ina ma'aikatar faɗakarwa? Sannan ina maganar ku da kuka ce ku demokuraɗiyya kuka zo yi? Me yasa za ku tursasa mutane a daidai lokacin da ga abin da suke buƙata? Jama'a musulmi, waɗannan su ne saƙonninmu. Ƙarfe 4:30 muna da karatun Sahihu Muslim a wannan wuri, kamar yadda ƙarfe 7 Za mu ainihin taro a can markaz don mu bayyana wa mutane wasu tsare-tsare dangane da karatu na Bukhari da kuma gudanar da wurin. Don haka muke kowa fatan alheri, muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.